Yau Lahadi, 9 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya dace da 9 ga watan 3, hijirar miladiya 2025. Ci gaba da karatu mana tafsirin Alkur'ani mai girma. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya ne a ƙarshen aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Haka ne ko aramu?
Shida ne.
Aya ta 6 muka tsaya?
Na. Za mu tashi aya ta 7.
Mun tsaya kan aya ta 6, za mu tashi kan aya ta 7 cikin wannan sura mai albarka, Suratul Hadid. Daga wannan masallaci namu mai albarka, masallacin mu yaci da ke wannan unguwa ta Bolari a nan cikin garin Gombe, fadar jihar Gombe, mana roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wannan gari namu albarka. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمنوا بالله ورسوله وأنفقوا مما جعلكم مستخلفين فيه، فالذين آمنوا منكم وأنفقوا لهم أجر كبير. وما لكم لا تؤمنون بالله والرسول يدعوكم لتؤمنوا بربكم وقد أخذ ميثاقكم إن كنتم مؤمنين.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana umartar masu imani, ya ce aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rasulihi, ku yi imani da annabin shi, ku imani da manzon shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kamar da Allah ya ce allazina amanu aminu billahi wa rasulihi, ya kuma su imani ko kuma yin imani. Wato ana buƙatar ka dinga jaddada imaninka kullum, ya zama imaninka kana ƙoƙarin ya zai ƙaru, ba yanda imanin zai ragu ko ya tsaya cak wuri ɗaya ba. Kada zama stagnant, ya zama yana tsaye baya ƙaruwa. Abin da ake buƙata a rayuwa kullum a ce an ci gaba. To yanda shekarunka yake ƙaruwa kana ƙara kusantan kabari, to haka ya zama imaninka kuma yana ƙaruwa, kana ƙara kusantan fadan Ubangiji subhanahu wataala. Shine aminu billahi, ku yi imani da Allah ta hanyar imani da Allah cewa Allah shi kaɗai yake tallin ɗaya ɗaya, shi ya halitta ba tare da taimakon kowa ba, ba tare da ya koya a wurin wani ba, ba tare da sun haɗa ainihin hannu da hannu da wani sun yi halitta ba. Kuma shi ke sarrafa halitta, shi ke kashewa, shi yake rayawa, shi yake juya al'amura a lokacin da ya ga dama, a yanda ya ga dama, a kuma irin yanayi da ya ga dama. Sannan kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi ne wanda ya cancanta abota masa, shi kaɗai, ba a haɗa shi da kowa. Wa rasulihi, ku imani da manzon shi alaihi salatu wassalam, cewa lalle Allah ne ya aiko shi, ya zo da Alƙur'ani, ya zo da addini. Ke cewa anfiqu, sannan sai ce ku ciyar, mimma ja'alakum mustakhlifina fihi, ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilai a cikin wannan dukiyar. Allah ya sanya dukiya a hannunka ka zamo mamayi, bi ma'ana kai fa kamar mai gadin dukiya ne. Yasa ce mustakhlifina fihi, ku zamo ku ciyar daga abin da Allah ya sanya ku wakilai akan wannan dukiyar. Saboda asalin dukiyar ta Allah ce. Yadda ka san a ɗauki dukiya a baka ka juya ta, kana kula da ita, kana amfana, to haka Allah ya baka dukiya a matsayin wakili, amma asalin dukiyar na Allah ne. Saboda me? Idan ka mutu ba za ka tafi da komai ba. Kamar da idan mai dukiya in ya ƙwace dukiyar shi ya kore ka, ba za ka tafi da komai ba. Za ka tafi ka bar duk abin da ka tara, na kuɗi ne ko na gidaje ne ko na motoci ne ko na filaye, duk abin da ka mallaka za ka tafi ka bar shi. Sai ce fallazi na amanu, Waɗannan da suka yi imani, minkum, daga cikinku, wa anfaqu, sannan kuma suka ciyar, sai Allah ce lahum ajrun kabir, suna da lada, lada mai girman gaske. Wannan aya tana kaman zaburar da masu imani dangane da mahimmancin infaki, mahimmancin ciyarwa, mahimmancin taimakawa addinin Allah da dukiya, mahimmancin taimakawa mabukata da dukiya. Sai Allah ce wa malakum, me ke damun, me ya same ku, la tu'minuna billahi, ba ku imani da Allah. Hankalin ka ɗaya kuwa ba za ka yi imani da Allah ba, lafiyan ku kalau ba za ka imani da Allah ba. War rasul da ukum, alhali ga manzo nan yana kiran ku, ku sahabbai masu girma da waɗanda suka biyo bayan su. War rasul da ukum, ga annabi yana kiran ku, li tu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku. Wannan lidin sai ya zamo ainihin dan ku yi imani da Ubangijinku, ko kuma ya zamo bi ma'ana ila, ku yi imani da Ubangijinku, zuwa ga Ubangijinku. Wa kad akhadha mithaqakum, alhali kuma shi wannan manzon ya riƙe alkawari da ku, in kuntum mu'minin, in kun kasance masu imani. Cikin wannan ayan akwai darajan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam waɗanda suka zo bayan ya bar duniya, kamar mu da ire-iren mu kenan, waɗanda ba mu ga manzon Allah ba ko muka yi imani da shi. Dan wannan ayan tana magana da kai tsaye da sahabbai waɗanda suke raye ko kuma suka rayu da annabi a lokacin da ayan ta sauka. Dan Allah ya ce ma lakum la tu'minuna billahi, me zai hana ku ku yi imani da Allah? War rasul yad'ukum, ai war rasulu baina azhurikum, alhali ga manzo nan a cikin ku, kuna ganin shi, kuna tare da shi, kuna jin maganar shi. Yad'ukum ila zalika, yana kiran ku zuwa ga imani din, shine war rasul yad'ukum litu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku. To kaga mu ba ga annabin ba muka yi imani da shi, haka ne ko ba haka ba? Shi yasa hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin Sahihul Bukhari, cikin Kitabul Iman, annabi yake cewa qala yawman li ashabihi, wata ran annabi ce da sahabban shi, ayyul mu'minina a'jabu ilaykum imana, a cikin mummune kaf wane ne imanin shafi ba ku mamaki? Annabi yake tambayar sahabbai, a cikin masu imani da mutane da mala'iku da aljanu da kowa da kowa, wane ne imanin shafi ba ku mamaki? Ƙalu, he sahabbai suka ce al mala'ikatu, mala'iku imanin su yana babu mamaki, saboda an ce suna da imani, ba sa sabon Allah, ƙarami ko babba. Ƙala, sai annabi ya ce wa sahabbai, wa ma lahum la yu'minun wa hum inda rabbihim. To me zai hana su yi imani alhali su suna wurin Ubangiji? Kun gane wannan abu? Su fa suna wurin Ubangiji, ai dole ma su yi imani da shi. Yace ba wani abun mamaki. Ƙalu, sai sahabbai suka ce al'anbiya, to annabawa, annabawa ka imaninsu yana da ban mamaki, ba mala'iku ba, ba annabawa ba, ba kuma ku sahabbai ba. Yace qaumun yaji'una ba'dakum, waɗansu mutane ne za su zo bayan ku, bayan ku kun ƙare gaba ɗaya, babu komai a cikin ku. Yajiduna suhufan, kawai takardu za su gani na Alƙur'ani da na hadisai su karanta, yu'minuna bima fiha, ko su imani da abin da ke ciki. Sai annabi ya ce to irin waɗannan mutanen da za su zo ba su ganni ba, ba su ga mala'ika Jibrilu ba, yadda ku kuka gan shi yana zuwa min a siffar mutum, ya zo ya tambaya ya tafi. Bayan ya tafi annabi ya ce kun san wannan? Su ce a, ya ce ai Jibrilu ne. A cikin haɗa wani hadis ko haza Jibrilu atakum yu'allimukum dinakum. To wa irin waɗannan mutanen da su ba su ga wannan ba kwata-kwata, ba su ga hannun annabi yana zubar da ruwa ba, da aka zo za a yi alwala, ana tafiya, ruwa ɗan kaɗan aka samu a salkan wani, annabi ce a kawo ruwan, ya yi addu'a, sai ga hannun annabi ya koma kamar famfo, kan ruwa yana zuba. Sahabbai duk yawansu kowa sai da ya alwala ya sha, aka iba aka dinga ma guzuri da shi.
Ya zuba a jarka, ya zuba, ya zubawa a gora, ai ko baka da shi sai ka nemo. Wannan ruwa ne mai abun mamaki. Hannun annabi ne dinga fitar da ruwa. Ga lokacin yaƙin Khandak da wani sahabi ya je samu matan shi ana cikin aiki, ana ainihin gina ganuwan Madina, ko kuma ana tona ramin da za a kewaye Madina da shi saboda kar a kawo wa Madina hari. Da kafirai suka yi shirin yakan Madina, annabi ya kira sahabbai, to ga sunan fa runduna runduna suna zuwa, ya za a yi? Sai wani daga cikin sahabbai, Salman al-Farisi, ya ce kamar ai mu a Farisa abin da muke za a kawo mana hari, muna kewaye garinmu ne da rami, ramin da doki ba zai tsallaka shi ba, mutum ma ba zai tsallakawa ba, to mun kare kanmu daga wannan hari. Aka zo ana wannan aikin, babu abinci, ana cikin yunwa. Wani sahabi ya je gaya matarsa, to akwai abin da za a iya dafawa annabi zo ya ci? Ta ce eh, akwai abinci kaɗan. Aka shirya abinci, ya zo ɗan raɗawa annabi a kunne, to fa ya Rasulullahi, akwai abinci da aka shirya, ina so ka je ka ci. Annabi sai ya ce a kira sahabbai gaba ɗaya. Mutum ya ce ya shiga uku, abincin mutum ɗaya ne fa ko mutum biyu? An ce duk sahabin da ke gunnan kowa ya zo ya ci abinci. Da aka shiga gida, annabi ya ce a kawo abincin, ya yi addu'a a kan abincin, duk sahabin da ke gun sai da ya ƙoshi. Wani sahabi ya ce abincin ma baya raguwa, in ka iba sai ga yana nan yanda yake, sai da kowa ya take cikin shi. To duk ire-iren waɗannan ya faru ne a gaban sahabbai sun gani, kaga zai ƙara musu imani. Sannan ganin annabin kanshi ma da ka gan shi wani abu ne. Annabi yana kiran ku, annabin da ke tsakaninku yana raye, da tu'minu bi rabbikum, dan ku yi imani da Ubangijinku, wa qad akhadha mithaqakum, alhali ya riki alƙawari da ku, in kuntum mu'minin, idan kun kasance mummunai. Sai Allah ya ce:
هو الذي ينزل على عبده آيات بينات ليخرجكم من الظلمات إلى النور وإن الله بكم
Duk da shi ba musulmi ba ne ba, ya fi kowa kuɗi a duniya, amma fi kowa kuma son kuɗi. Ko kayan mai kyau baya sawa, ɗan wahala. An gane ko? In ka gan shi ba za ka ce ma yana da, to kaga bala'i kenan. Kuma ga shi nan ya zo ya haɗa kai da Trump, sai fitina suke kawo a Amerika, lalle ana kashe kuɗi, su ba sa so ana kashe kuɗi. Ko shi fi kowa kuɗi a duniya. Ya ƙulla wancan, ya ƙulla wannan rigiman, ya ƙulla wannan, yanzu yana ƙoƙarin wace a space an fara samun hotel da za a je ana hutawa. Idan duniyar nan ta yi zafi a tafi can wata duniya daban. Kaga hauka kenan. Amma duk da haka wani abokin shi Balarabe ne ya masa nasiha, yake cewa yana ba shi shawara ina ma da ya musulunta, yadda fi kowa kuɗi a duniyar nan, da zai musulunta ba a can ma multibillionaire zai tashi. Ya ce a ai shi abin da ya sa ma shi baya damuwa, ai wutan ba shi kaɗai zai shiga, wasu na da yawa. Wai da shi kaɗai ne shi ne wai zai damu. Da kaga yana kwatanta abu, to ko gidan prison ne ai ba za ka so ka shiga ba dan akwai wasu mutane a ciki, ko ba haka ba? Ba za ka ce ba a kai ne prison ɗin akwai waɗansu mutane a wurin, duk wurin bala'i ba ka so ka ci. Sai kaga kafirci kenan. To shine Allah ce alhakumut takasur. Yanzu ka kalli irin manya-manyan barayin gwamnati a Najeriya, kaga mutum ya shekara 70, duk ɗan shekara 70 ya san ya kusa mutuwa, ko ya haƙuri. Amma za ka samu kuma ɗan shekara 20 ya mutu ba ɗan shekara 70. Amma a al'adance wanda ya tsufa an fi saurin kawo masa mutuwa, haka ne ko ba haka ba? Shi yasa na daga cikin ai alamu da Allah ke mutum wa'azi da shi akwai furfura, furfura na shekaru. Amma na ina fata an gane. To sai ya kasance ka ga mutum ya shekara 70, 75, wani ma 80, amma da su ake ko kulle kulle ana satan kuɗin gwamnati. Sai kana to me zai da kuɗin? Ɗan shekara 80 ya saci biliyan 80, to yaushe zai kashe su? Idan kana da biliyan 10, 10 biliyan, 10 biliyan, a ce duk wata na kana kashe miliyan 10, ya tafa caka ka kashe 10 miliyan, Kai, bari ma mu ƙara, a ce duk wata ka kashe miliyan 20. Duk wata ka kashe miliyan 20, sai ka shekara 40 da wani abu kafin kuɗin ya ƙare. Shekaru 40 da wani abu. Sannan miliyan sau 1000 shine biliyan 1. 1000 million shine 1 billion. To wata kuma sau 1000 shekara 83 ne da wata 4. Kun gane wannan abin da kyau? Daga nan zaka gane kwakwalen nasu ba lafiya. Shi yasa ina ganin ko na manta wasu daga cikin ko ma'aikatan EFCC ne, Farida Waziri ce ko yawwa, take cewa matar Wazirin Tangale, ta ce wa ya kamata a dinga musu gwajin ƙwaƙwalwa, tana gaba su da hankali. Kuma gaskiya ta faɗa. Duk abin da ke faruwa fa a majalisar tsofaffi, Senate, majalisar tsofaffi, ba majalisar dattawa ba, don ba dattawa ba ne ba, majalisar tsofaffi, za ka samu akwai ɗan shekara 75 a wurin, wani ma sama da haka, amma akan naira miliyan 100 za a yi duk ƙarya da shi, kuma ya fi ƙarfin biliyan 100. To irin hauka ne wannan abu. Shi ne alhakumut takasur kenan. Kaga mutum ya shekara 70 wai yana gina gida mai ɗaki 80 a cikin gida. Akwai wani mutum ba kwanan da ya gina gida ɗakuna 80. Living room kawai wanda muke ce masa falo da Hausa, living room kawai guda 20. Living room guda 20 manya-manya kuma. Har ya mutu shi ba zai shiga wani ɗaki ba. Kuma ya kai wajen shekara 70 a ife. Shine alhakumut takasur. To sai annabi ya faɗa, da ya ji annabi na karanta wannan, ya ƙulun adam, annabi ya ce ɗan adam yana cewa mali, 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 dukiyata, dukiyata, dukiyata. Wallahi na san wani mutum a Najeriya, ba wai labari ba, na san shi ne. Ya riƙe wani babban matsayi a Najeriya, a wata jiha ko daga cikin arewacin ƙasar nan. Ya zama multibillionaire a garinsu, ya gina gidan duk garin ba irin wannan gidan. Amma na rantse da Allah, inda zai aike ka da naira 500, ce je ka so min goro misali, ka je ka ce mai goron so min da 400, kaga akwai canjin naira 100 ko? Ka dawo ka ce masa ba canji. In ya ganka jibi zai ce ina canji na? Wallahi tallahi. Duk ma'aikatan gidan shi za su baka wannan labari. Sai ka je ka karɓo, in ma kai ka riƙe sai ka kawo mishi. Akan naira 100 nan sai maka rashin mutunci, kuma ya fi ƙarfin biliyan 100. Kai naira 50 ma ta rage canji sai ka dawo da shi. Ya ma kyauta, ina washi mamaki yake ma masu kyauta. Aka kawo ka ɗan kuɗin ka raba mutane, haka yake cewa. To hatta zurtumul maqabira, sai ran da ya shiga kabari zai sha mamaki. Da ko ina an tokare shi. To sai annabi ya ce, ya kulu da adama mali mali, dukiyata dukiyata. Ya ce wa hallaka min malika illa ma akalta fa afnaita. Yushin kana da wani abu a dukiyanka in banda abin da ka ci fa afnaita ka karar da shi? Abincin da ka ci ba shine naka, wanda baka ci ba ba naka ba ne ba. Ka cika sto manya manyan sto ka ɓoye abinci matsayin ka na azzalumi dan yi tsada. Iya abun nan da ka ci kwano ɗayan nan ko filet ɗaya shine naka. Sai ce aula bista fa ablaita, ko kuma kayan da ka ɗinka ka saka kuma ka tsufar da shi. Sai ce auta saddaqta, ko kuma sadakan da kai fa ambaita, wannan kuma kasa zai ci gaba da amfanuwa da kayan tashin kiyama. Idan ka ci shikenan ka cinye, idan ka gama baka jin wannan daɗin ya ƙare, kana jin daɗin da a lokacin da kake ci. Haka nan kayan da ka saka ka sa ne don a gani, in ba wanda ya gani ba za ma ka ji daɗi ba. Sannan kuma idan ka cire shi baka jin daɗin kayan, in ya tsufa ko dole ka ba da shi kyauta. Amma ya ce idan sadaka kai fa'amdaita zai ci gaba da karuwa ne. Allah ya ce za mu karɓa a hannun damar mu, in ji Allah, mu yi ta ainihin ƙara bunƙasa shi yadda ka san ka zuba jari ne, har da za ka je ka same shi ya zama abun mamaki. Ka ba da naira 1, Allah baka naira 70. Allah ce ya sake ninka shi kuma sau 700. Ya ce ila adhafin kasiratin, da wani kuma ninki mai yawa shi bara kan shi sai haka zai ta ninkuwa har tashin kiyama. To kaga a wannan hadisin annabi ya nuna mana cewa ya ce wa masu wa zalika, duk abin da ba wannan ba, Fa zahibun, za ka tafi kabari, shi mai tafiya ne. In ka tafi kabari, komai kuɗinka ba za a so galila a ce za a maka likafani da shi ba. Malamin kwana so galila babu. Ko ka kai ne shugaban duniya, idan sarkin Makka ya mutu a yau, farin alawaye za a sami shi. Idan wanda fi kwa kuɗi a Najeriya, ɗan shinkafa, in ya mutu, alawaye za a sami shi. Ina fata an gane. In ma ɗan fulawa ne, alawaye za a sami shi. Idan shugaban ƙasa ne, komai kuɗin shi, komai mulkin shi, wallahi wani alawayin ne. Kuma motocin da masu tsada da ake jiniya ana muzure ba, sai da a saka ambulance na asibiti, ba za a saka a wannan mota mai tsadan ba. Kware da gaske, makara ce, in ma ta gargajiya ko ta zamani, sunanta ne makara. Ke sa Ka'ab bin Zuhair yake cewa a cikin baiti, ya ce: "Kullum ibn unsa wa in tala salamatuhu yawman ala alati hadba'a mahmudu, umbitu anna rasulullahi aw'adani wal afwu inda rasulillahi ma'munu." Yace kullum ibn unsa, kowane mutumin da mace ta haife shi, wa in tala salamatuhu, duk yanda ya jima a duniya da lafiya da ƙarfi da kaza da kaza da fawa da iko, yawman, watan wata rana, ala alatin hadaba a mahmulu, za a ɗauko shi akan makara. Kowane ne shi, a ɗauko ka ana fareti, ana hura bunna, ana sara maka kali mutu. A sa ka ambulance da wanda aka sa shi a kori kura, duk ɗaya kuke, ba ku da bambanci. Ƙasan nan dai kasance sai an saka. Akwai wani da ya mutu ya ce shi kar a binne shi, a sa shi a gilas, a ajiye shi a falon gidan shi, a zo ana kallo. Ko shi baya so a sa shi a ƙasa. Yan uwan shi ko suka yadda, aka saka duk chemical da za a sa, aka gyara shi, aka sa masa kayan shi da hula da gogul da komai, ya ci ado, aka yi shi akwatin gilas aka ajiye. A nan a Najeriya aka wannan abu. Bayan wasu shekaru aka yi mitin, kai, ya kamata a kai shi. Wallahi dole aka je aka binne shi. Bayan wasu shekaru an haƙura, an ga ba zai a ci gaba da wannan ɗawainiya ba. Shi yasa ɗan adam ba ko ba ne ba. Shi yasa annabi ya ce to wa ma siwa zalika, duk abin da ba sadaka kai da shi ba, fa zahibun, mai tafiya ne, wa tariku hulin nasu, kuma na magada ne. Magada su gaji kuma su more. Idan ka tara haramun, su ko su ci halal. Shi ne bala'in dukiya. Idan ka tara na haramun, magadanka kuma su cinye a halal. Wani ko addu'a ba zai maka ba. Akwai wanda fa 'ya'yan shi fa har jira suke mutu, wallahi masu kuɗi, saboda in ma ko shi bai kyauta musu ba, ko kuma manyan yayansu sun bulokin su, sun tare komai. To ba za su shana ba in ba ya mutu ba. In ya mutu dole a raba gado, ko ba haka ba ne ba? Saboda akwai yayinsu sun tattara komai, sun bulokin abu. To ya za a yi su ma su samu rabonsu? Shine baban ya mutu. In ya mutu wajibi a raba gado. A lokacin shi ma ya zama mai kuɗi. Amma matuƙar yayin suna nan, to fa su talakawa ne. To wannan shine wa tarik mulin nas. Akwai wani ma makiyinka ne kuma sai ya ci gado, ba yanda ka iya, ba kwa shiri da shi. Wani babbanka ne ko wani wane ne, sai a yi wani kewaye kewaye sai ya samu gado. Ko wani ganinka ne ko wanka ne, a yi wani zagaye zagaye wajen rabon gado, ta faɗo ta kanshi kuma sai ya ci gado. Musamman in baka da ɗa namiji, yan uwanka dole sun ci gado. Namiji ne ke iya bulokin ɗinsu idan babu mahaifi ba mahaifiya kenan. To Allah ya ce wa tariku lin nas, zaka bar shi wa mutane su ɗauka su gada ko su ci gaba da abin da za su yi. Allah ya kiyaye. Huwa alladhi yunzilu ala abdihi ayatin bayyinatin. Ubangiji shine wanda ya saukar da ayoyi, yunzilu ala abdihi, ya saukar akan bawan shi ayatin bayyinatin, ayoyi bayyanannu waɗanda suke bayanin komai filla filla, daki daki. Li yukhrijakum, dan ya fitar da ku, min az-zulumati ila nur, daga duffai zuwa haske. Wajen duhu Allah sai ya kawo jam'i, wajen haske sai ya kawo mufrad, singular guda ɗaya. Saboda me? Saboda shi bata hanyoyi ne da yawa, shari'a kuma hanya ce guda ɗaya. Shi yasa Allah ce wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu Wala tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili dhalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Wannan ita ce hanya ta guda ɗaya ta musulunci, ku bi ta. Wala tattabi'u subula, kar ku bi hanyoyi, saboda kafirci hanyoyi ne da yawa, munafunci hanyoyi ne da yawa, shirka hanyoyi ne da yawa, amma hanyar gaskiya ƙwaya ɗaya ce, haka musulunci ƙwaya ɗaya, ihdinas siratal mustaqim, wanda kullum muke roƙon Allah, ya Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah ya ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum minaz zulumati ila nur wal ladina kafaru awliya'uhum at-taghut yukhrijunahum minan nur ila adh-dhulumat ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Allah shine waliyin masu imani. Allahu waliyul ladina amanu, masu imani Allah ne waliyinsu, shine majibincin al'amarinsu, shine mai taimakonsu, shine mai agaza musu, shi yake shiryar da su, da shi suka yi imani, shine waliyul ladina amanu. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah na fidda su daga duffai na kafirci, duffai na zalunci, duffai na shirka, duffai na munafunci, ila nur, zuwa ga hasken imani. Sai ce amma wallazina kafaru, amma kun ga waɗanda suka kafurta, awliya'uhum at-taghut, waliyar suka su ne dagut. Sai ce yukhrijunahum minan nuri ila dhulumat, suna fidda su ne daga haske zuwa duffai. Ulaika ashabun nar hum fiha khalidun. Lalle waɗannan su ne ƴan wuta kuma za su dawoma a cikin wuta. Yasa Allah ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maulan masu imani, kafirai kan ba su da maula. Yasa wani mai baiti da yake cewa maulana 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 wani, kun san waƙan ko? Ya kira wani shehunsa, sai yake cewa wai wasu yake izgili, su wane kan ba su da maula, e Ahlus sunna ba su da maula, masu suna da maula a Senegal, maulana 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 wani, kun gane shi ko? To shine sai wani malami ba shi da amsa, ya ce dama Allah ya ce zalika bi anna Allah maula alladhina amanu wa anna al-kafirina la maula lahum. Allah shine maulan mu, ku je ku riƙe maulan ku. Allah ya ce shine yake fidda su daga dufai zuwa haske, wa inna Allah bikum la ra'ufur rahim. Lalle Allah kan dangane da ku masu imani ra'ufu, Allah mai tausayi ne, rahim mai kuma jinƙai. Allah yana tausayin mu, yana kuma jinƙan mu. Wata rana wata mata daga cikin sabaya bayi da aka ribato su daga yaƙi, sai zanto tana jin kishirwa, ta ce a bata ruwa ta sha. Da aka ebo ruwa aka bata, sai ta miƙa wa ɗanta, ta fahimci ɗan yana jin kishirwa shi ma, sai da ɗan ya fara sha. Sai annabi ke ce da Abubakar As-Siddiq, kana mamakin irin tausayi da ke tsakanin uwa da ɗa? Ya ce ƙwarai da gaske. Ya ce to Allah na tausaye mu fiye da uwa akan ɗanta. In banda Allah na tausaye mu, ai ba zai ƙyale mu ba. Ai rashin mutuncin da ake wa Allah a bayan ƙasar nan ya wuce inda mutum yake tsammani. Wa musamman a Najeriya. Ka sa akwai abu da nake gaya mutane, wani yake cewa ana kaza a California, na ce duk abin da ake a California a Najeriya ana yin shi. Kai ne baka san California ba. Wala duk iskancin da ake ko a Isra'ila a Najeriya ana yin shi. Wani muna faɗa ne ala ilmi ba ala shakkin ba. Duk duniya duk iskancin da ake a wata ƙasa a Najeriya ma ana yi. Idan yan giya ne akwai su, muna da su professional yan giya. An gane ko? Wanda zai sha giya ma ya zo filin idi. Wallahi akwai wanda zo filin idi a buge a giya. Idan zinace-zinace ne, Najeriya professional ne, akwai su. Idan yan liwaɗi ne akwai su. Abin takaicin har a cikin musulmai. Idan masu auren jinsi ne akwai su a Najeriya. Duk ana yi. Waye zai gaya mana yan daudu kuma? Ina fata an gane, da ba ma ɗauki abin laifi ba. Duk wani abu da idan sata ne, wa zai gaya ɗan Najeriya sata? Shi ne ma zai je wata ƙasa ya satin abin mamaki. Idan kana magana yan 419, duk duniya ba wanda kai yan Najeriya. To ba za ka faɗi wani saɓo ɗaya da ake a wata ƙasa da Najeriya ba a yi shi. Babu shi.
Kowane irin abu da ka sani a Najeriya muna da professional na wannan abu. To saboda haka Allah ne bar mu da rahaman shi kawai. Wataƙila yawon ka ne kaɗan a Najeriya ma shi yasa baka sani ba, ko kuma Najeriya ce kanta ma baka san da ba. Akwai wani yana zaune a garin su, duk garin musulmai ne, wai ya ji an karanta hadisi an ce ai mata za su yawa a wuta. Ya ce haba, me yasa ake karanta wannan hadisin? Bayan Allah suna cikin gida. Za su fita ga hijabi daga islamiyya sai kaza sai kaza, suna ta renon yara da dafa mana abinci. Ya ce wallahi da na je gari kaza na ce ka hadisin nan da gaske ne. Dama yawon shi ne kaɗan. To shi yasa idan baka yawo ba ne baka san tabargazan da ake a Najeriya ba, iskancin da ake a Abuja da Lagos, duk duniya, duk wani iskancin da ake a wani gari, ko a Isra'ila ne, ko a Paris ne a France, ko a New York City, ko a Los Angeles a California, wallahi Abuja da Lagos su ana yi. Kun fahimci wannan abin da kyau? To shi yasa wa inna Allaha bikum la ra'ufun, kawai Allah dai mai tausayi ne dangane da ku, rahim kuma mai jin kai. To kar ka gani bala'i ta faru a wata ƙasa ka ɗauka wai nan ma ya kamata bala'in ta zo. Allah ne kawai mana rahama, Allah ne tausaya mana. Idan kuma satar kuɗin gwamnati ne, wa ya kai ɗan Najeriya a azabtar da mutane? Mutum ɗaya ya sace dukiyar mutum miliyan 100, kwangilan biliyan 1 a ce an yi ta a miliyan 11 da miliyan 73 da dubu 787 da kobo 16. Ka san lissafin ƙarya ne wannan. A rikita maka lissafi, figures kawai na ƙarya ake rubuta, amma in reality babu wannan figures ɗin. Kwangilan 2 biliyan a ce 30 biliyan, wallahi sai a Najeriya. To saboda haka inna Allaha bikum la ra'ufun, Allah dangane da ku mai tausayi ne, rahimun mai jin kai. Ya Allah ka ci gaba da tausaya mana. Allah kar ka kama mu da laifin wawayen cikin mu. Sai Allah ya ce
وما لكم ألا تنفقوا في سبيل الله ولله ميراث السماوات والأرض لا يستوي منكم من أنفق من قبل الفتح وقاتل أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتل وكلا وعد الله الحسنى.
Sa ta karanta ulaika azam.
أولئك أعظم درجة من الذين أنفقوا من بعد وقاتلوا وكلا وعد الله الحسنى والله بما تعملون خبير.
Allah ce wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me yake damun ku, mi aggare ku, in ji Malam Mahmud Gumi, Allah mishi rahama. Wa malakum Allah tunfiqu fi sabilillah, me yake damun ku ba za ku ciyar da dukiyanku ba fi sabilillah? Walillahi mirasu samawati wal ardi, alhali gaji ƙasa da sammai gaba ɗaya na Allah ne. Allah shi zai gaje wannan ƙasan da duk abin da ke cikinta. Inna nahnu narithul arda wa man alaiha wa ilayna yurja'un. Allah ce lalle mu ji Allah mu za mu gaje ƙasa da duk abin da ke kanta, kuma gaba ɗaya wurin mu za a koma, gaba ɗaya kaf za a koma gaban Allah a yi taro yau kowa hukunci, in khairan fa khairan wa in sharran fa sharr. Shi yasa wani yake cewa a cikin baiti ya ce la daral mar'i ba'da al-maut yaskunuha illa allati kana qabla al-maut baniha wa in banaha bi sharrin khaba maskanuhu wa in banaha bi khairin taba baniha. Yace amwaluna li dhawil mirathi najma'uha wa duruna ainihin li zawali dahri nabniha. Yace wa la daral mar'i, Dan adam fa bashi da wani gida yaskunuha da zai zauna ba'da mutu, bayan ya mutu. Baka da wani gida da zaka zauna a cikin shi in ka mutu, illal ladhi kana qabla al-maut baniha, sai gidan da ka gina kafin ka mutu. Duk wanda ya je lahira, gidan da ya gina za a bashi. Yace fa in banaha bi khairin taba maskanu, idan ya gina gidan da alkhairi, to wurin zama kan ya daɗaɗa, zai samu wurin zama mai daɗi. Ka yi sallah, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka sada zumunci, ka yi tausayi, ka kama harshenka, ka yi gaskiya, ka yi kaza, ka yi kaza, ka nisanci aikin sabo manya da ƙanana, kana da tausayi, baka gulma, baka munafunci, babu girman kai, duk aikin sabo ka nisance shi, babu shan giya, babu shaye-shaye, babu kaza, babu zinace-zinace, babu liwaɗi, babu maɗigo, duk wani aikin sabo ka bar shi. Shine bana habi khairin kenan. Ka gina shi da alkhairi, to tsabar maskanuha, wurin zama kan zai yi daɗi. Wa in bana habi sharri khaba baniha, in kuma ka gina da sharri da sabon Allah, zuwa wurin bokaye da cin amana da hassada da munafunci da gulma da zina da shan giya da luwaɗi da shan ƙwaya da abubuwa marasa kan gado da sace-sace, ya ce khaba baniha, abinda aka gina ya taɓe, ya lalace. Yace amwaluna li zawil mirasi najma'uha, ya ce dukiyan mun nan fa muna tara su ne wa magada, ba kanmu muke tarawa ba. Yasa wani yaro sun yi faɗa da baban shi, baban ya ce ka fita ka bar min gidana. Ya ce a nan gidan ubana ne, kai ma ka tafi gidan ubanka. Ya ce nan gidanmu ne, kai ma ka tafi gidanku. Kaga yaro abin da ya faɗa gaskiya ne, amma ya yi rashin kunya. Gidan gidansu ne, ko uban zai mutu kuma sai ya gaji shi. A turanci ne kake disowning ɗanka, ina fata an gane. A je a yi affidavit a court, ka ce ɗan nan ba nawa ba ne ba, in na mutu ba zai gaje ni ba. A musulunci babu wannan abu. Abu biyu zai sa ɗanka ba zai gaje ka ba, abu biyu tak. Na farko ya kashe ka, na biyu ya bar musulunci. Babu gado tsakanin wanda ya kashe wani. Idan uba ya kashe ɗan shi, uban ba zai ci gado ba. Idan ɗa ya kashe uban shi, to ɗan ba zai yi gado ba. Wannan muttafaqu alaihi ne, babu saɓani wurin malamai. Ko kuma bambancin addini, ya zama ɗan ya bar musulunci, to ba shi da gadon uban. Haka nan uban ya bar musulunci, ɗan ba shi da gadon shi, shi ma ba shi da gadon ɗan shi. Bambancin addini yana hana gado. Babu gado tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Amma wannan fatawan a wajen malaman zamani akwai inda take canjawa. Ina fata an gane. A wannan yanayi da muke ciki, idan kana yawo a duniya, fatawan nan malamai suna canja ta saboda wata hikima na kuma bawa musuluncin kariya. Akwai inda za ka je ka tsinci kanka, wani yana musulunci ko bai gama fahimtar musulunci ba, sabon musulunta ne, sai uban shi ya mutu aka ce bai da gado, ko bai ma gama fahimtar musulunci ba, ta haka addinin ku yake a tona fita, ko ba haka ba? Yana shan daka kuma ga dukiya an ce ban da shi, yana cikin yana karɓan kebura, kuma ga dukiyar uban shi aka ce ba zai ci gado ba, saboda me? Saboda kana sallah, to na bar sallah. A irin wannan gaban muna ba da fatawan a bashi gado ya ci don a kare imani shi. Da yawa daga cikin malaman da ba su da wayewa ba san wannan fatawan ba. Ita fatawa takan canja saboda wani dalili. Dan ka karanta a littafi ba komai ake kafewa akai ba, abinda ba aya ba ne ko hadisi. Hatta hadisi akwai inda malamai suke masa wani fassara na fiqihu don wata maslaha, amma sai ka yi zurfi a ilimin usulu zaka san wannan abu. Kun fahimci wannan abin da kyau? Haka nan wajen babu aure tsakanin kafiri da musulmi, haka ne ko ba haka ba? Ko akwai kafiri zai aure musulma? Ya kamar kuna tsoron magana. Babu aure tsakani, babu aure in aka samu bambancin addini, kamar yadda babu gado an samu bambancin addini. To sai wata mata ta musulunta, ita da mijin suna da 'ya'ya wajen guda 9. Kaga an jima ana tare kenan, suna tare sama da shekara 30. Aka zo wa'azi garin ta musulunta, mijin yake musulunta, ce to fa sai dai a raba aure.
Ta mijin nawa na shekara wajen 40, a'a, to ku riƙe addinin ku ne ka. Sai za a yi? Ta ce in dai za a raba ta da mijinta, sun yi auren soyayya tun sana matasa, sai yanzu a ce za a raba su dan ta shiga addinin, to ku riƙe addinin ku, ni kan ba zan shiga ba. Shikenan gidadawa suka ce a to dai karki shiga. Wannan ba gidajen malami ne. Da sai ya koma ya tambayi manyan malamai, ya ce to yanzu dai a zauna a ba mu lokaci, za mu dawo gobe. Wane kan faru ne idan kana shiga cikin wuraren da ba musulmai ba? To a wannan wurin sai malamai suka ce a barta ta ci gaba da zama da shi. Ƙarƙarin abin da za ka yi ka ce suna zaman dadiru. Yau musulmai ba su da dadiru? Musulmai dubu nawa suke da dadiru, suke da karuwai? Komanda. Ina fata kun gane. To dan ai sabin imanin ta a nan ba a raba wannan auren, barin su ake, domin shirkan da za ta yi ya fi girma akan zaman dajiran da za su yi. Sannan yanzu da shiga musuluncin ba ta ma gama gane shi ba, za ta zo tana ana karantar da ita har imanin ya yi ƙarfi, da kanta ta ce to baban wane, ko ka musulunta ko a raba aure. Ita da kanta za a zo wannan gaba. Kun gane wannan abin da kyau? Amma a yanzu kana zo mata da wannan magana, in ba ta yadda ba a ce to an ji, ku ci gaba da zaman ku. Kuma ya faru a wani gari a cikin wata jiha a nan arewa irin wannan. Muka ce ku bari su ci gaba da zaman su. Ana nan, ana nan, ana nan, bayan wani lokaci ya kai wajen shekara guda, kuma ana ta zuwa ana karantar da su waɗanda suka musulunta. Ta iya Fatiha har zuwa Alamtara, ta san Arba'una Hadis, ta san Ahalari, a yanzu ta zama shehiya. Ta ce to baban wane fa, gaskiya addinin mu nan da kai ba ɗaya ba ne ba, ko ka musulunta ko a raba auren nan. Sai ga shi ya bugun waya, shi ma zai musulunta. An yi nasara ko ba yi ba? To inda an bi wancan abun sai a rasa su gaba ɗaya. To shi yasa kullum akwai hikima wanda sai karatu zai ainihin koya maka, kuma karatu ma kana bibiyan manya-manyan malamai masana usulu da qawaid na ainihin addinin musulunci. To a wannan ayan Allah ce walillahi mirasus samawati wal ard. Allah shi ke gaje sammai da kasai gaba ɗaya, komai ya zamo nashi, ba abin da zaka tafi da shi kabari. Sai ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Ku sahabbai, Allah na magana da sahabbai, ya ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatala. Duk wanda ya ciyar da dukiyar shi yayi jihadi kafin a yi fatihu Makka, to ba zai yi daidai da wanda ya ciyar da dukiya ko ya jihadi bayan fatihu Makka ba. Wannan kai za ka kaddara shi a cikin hankalinka bisa ka'idan fa'tabiru ya ulil absar afala yatadabbaruna alquran wa kadhalika anzalnahu ainihin kitabu mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Ana buƙatar tadabburi a wurin Qur'ani. To a nan da Allah ya ce waɗanda suka ciyar da dukiya kafin fatahu Makka da waɗanda ko suka yi jihadi kafin fatahu Makka, to darajar su ba ɗaya ba ne da waɗanda suka yi bayan fatahu Makka. Abin da ake nufi shine waɗanda suka shiga musulunci tun a karon fari, aka yi wahala da su, aka yi gwagwarmaya, aka sha azaba, aka sha yunwa da talauci da kashe-kashe da kama su da wane ne, ba daidai suke ba da wanda suka shiga bayan musulunci ya yi ƙarfi. Ina fata kun gane. Ke sa aka man jam'iyyar siyasa ne, da waɗanda aka kafa jam'iyya da su aka yi ta kamfen har aka ci zaɓe, ba ɗaya suke ba da waɗanda suka shigo bayan an gama yaƙi. Za ka ji suna faɗa yi. To haka ma sahabbai waɗanda da su aka yi gwagwarmaya zaman Makka, aka yi hijira, aka yi ta yaƙin Badar, aka yi wane ne, aka yi Khandaku, aka yi Ahzab, aka yi kaza, aka yi yaƙin Uhud. Duk waɗannan abubuwan sun faru kafin fatahu Makka, su Hudaybiya, to duk waɗannan sahabban darajar su ba ɗaya ba ne da waɗanda suka shigo bayan fatahu Makka. Fatahu Makka musulunci yayi ƙarfi, Makkan kanta ta dawo ƙarƙashin musulmai, duk gunkin da ke ɗakin Ka'aba an rusa shi. A lokacin ba a tsoron kowa, tsoron ma musulmai ake. Musulmai ke da gwamnati, su suke da izza. To duk wanda ya shigo daga baya darajar shi ba ɗaya ba ne da waɗancan. Sai Allah ce ulaika a'azamu darajatan, lalle waɗancan waɗanda suka shiga musulunci tun a karon fari kafin fatahu Makka, suka yi jihadi kafin fatahu Makka, A'azamu darajatan, sun fi girman matsayi, su ne suke da mafi girman daraja, min allazina anfaqu, sama da waɗanda suka ciyar da dukiyarsu, min ba'du, bayan fatahu Makka, wa qatalu, suka yi yaƙi bayan fatahu Makka. Allah sai ya ce to wa kullan, dukkan su ɓangare guda biyu, da tsofaffin sahabbai a musulunci da sababbin shiga musulunci, wa'ada Allahu al-husna, Allah ya musu tanadin aljanna. Ka ji sahabbai yan gatan Allah ko? Allah ce wa kullum wa'ada Allahu al-husna, dukkan su su biyun nan Allah ya musu tanadin aljanna. Yanzu dan Allah wannan ayan da ta sauka sai bayan annabi ya rasu, bayan sahabbai ma sun kusan karewa, sai wani zai ce a sahabban nan fa yanzu an fasa, ba da su ake ba. Mata Albani da uwarka ake. An gane ko? Wato abun akwai rashin mutunci a ciki. Wai abokan, kamar ba a ce ka zagi abokan babanka ne ba. In kai dan arziki ne wallahi ba za ka zagi abokan mahaifinka ba. Ko da kana jin haushin su misali, ba za ka zage su ba saboda girmama mahaifinka. A ce ka zagi abokan mahaifiyarka, ai su ma iyayenka ne a wajen duk dan arziki. Kamar yadda a ce ne kana dan arziki kuna gida ɗaya da babanka, da safe baka je ka gaida shi ba, kai ba dan arziki ba ne ba. Ke sa Dan Kwairo, Alhaji Musa Dan Kwairo, Allah ji shi da rahama, yake cewa wai idan ɗa ya kwana lafiya, uba nan ya kwana lafiya, idan bai je ya gaisai ba, wannan ba ɗan arziki ba ne. An gane ko? A waƙan da yawa Sarkin Gombe Shehu, Allah ji shi da rahama. To a cikin wannan, duk wanda ka je yana zagin sahabbai, ya sa wani daga cikin magabata ya ce duk wanda ka ji shi yana cin mutuncin sahabbai ko yana zagin su, to ka san wannan zindiki ne. Nana Aisha aka zo aka ce da ita, kusan Nana Aisha Allah ya ba ta hikima kala kala saboda ilimi. Da wani ya ce ga wani ya ce wake ba mamar shi bace ba. Dan ka'ida a musulunci duk matan annabi daidai take da babarka. Haramun ne ka aure ta, haramun ne ka mata duk abin da ba za ka yi mahaifiyarka ba. Wajibi ne ka mata duk abin da za ka yi mahaifiyarka. Allah ce wa azwajuhu ummahatuhu. Matan annabi iyayen duk masu imani ne. Haka Qur'ani ya faɗa cikin suratul Ahzab. Duk mai imani, duk mumini, to matar annabi babarsa ce, mahaifiyarsa ce. Sai wani zo na shi fa Aisha ba mamarsa bace ba, ba ruwan shi da ita. Sai aka gaya mata, ta ce to a gaskiya ya faɗa. Allah ce ni uwar mumune ne. Kun gane ma'anar magana? Ta ce a gaskiya ya faɗa. Allah bai ce ni uwar kowa ba ce, ce ni uwar masu imani ne. Ni uwar mummune ne, shi kenan ya zama shi ne zama na. To sai aka ce ne ta aika wasu kuma fa sun taru suna zagin sahabban annabi. Ya ce to kuna mamaki ne? Ai wannan abu ne mai kyau. A saboda me? Sahabbai sun yi aiki, sun yi aiki, Allah na ba su lada. Suna aiki, Allah na ba su lada. Sauransu. Allah ko kai su lada ne da sai ka yi zagi sahabbai Allah ya ba su. Kun gane? Idan kuma baka da lada, ai kama ka maka zunubai, su kuma ana ƙara ɗaga darajarsu. To Allah ya yake so sahabban su ci gaba da samun lada, shi yasa ake zagin su. Dan ladan su ci gaba da ƙaruwa. Bayan Allah da kanshi ya ce wa kullum wa'ada Allahul husna. Gashi na aya ne karara kamar rana lokacin azhar. A cikin suratul Hadidi aya ta nawa arama? Aya ta 10 ko? Aya ta 10, in ma ka ce ayan nan ba daidai bace ba, ko kuma fassarar da aka yi ne ba daidai ba, ya ka kawo irin fassarar ka. Mu da Allah ce mana wa kullan, duk sahabbai gaba ɗaya kaf, da waɗanda suka shiga musulunci tun a farko farko da waɗanda suka shigo a ƙarshe ƙarshe, wa'adallahu alhusna, Allah ya musu tanadin aljanna. Alhusna a nan da ittifaqin malamai aljanna ake nufi, babu saɓani. Allah musu tanadin, yanzu aka ce ma kaddara alhusna mafi kyau, sai aka ce Allah maka tanadin abu mafi kyau ranar gobe kiyama. Menene mafi kyau a kiyama? Aljanna. Yasa malamai suka fassara shi da aljanna, dan ya ce lillazina ahsanul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata suna da alhusna, suna da aljanna, wa ziyada da kuma ƙari ganin Allah ranar gobe kiyama. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah ya kasance khabirun, wato mai ba da labari ne dangane da abin da kuke aikatawa.
Allah zai ba da labarin duk abin da kuke aikatawa, ba abin da zai shige masa duhu, ba abin da zai ɓoye mishi, babu abin da Allah bai sani ba. Karanta aya ɗaya sai mu tsaya a kanta. Kan mun da ke lokaci ya ko sauran minti ɗaya. To abin da za a yi shine wannan ayan wacce kullum wa'ada lahul husna, gobe akan da za mu yi karatu gaba ɗaya. An gane ko? Watakila ko gobe har da jibi ma. Wa kullum wa'ada lahul husna, gaba ɗaya karatun gobe da jibi akan wannan za mu yi. Za ku sha ruwan dalilai insha Allah. Allah ba mu ikon karantawa, ya ba mu kuma ikon fahimtar daidai, ya ƙara wa sahabban annabi daraja, ya ƙara mana ƙaunar sahabbai, ya ainihin ƙara mana ƙaunar manzan Allah alaihi salatu wassalam, ya ƙara mana ƙaunar matan annabi da 'ya'yan annabi da jikokin annabi da dukkanin mutane na gari. Ya Allah, ka biya mana dukkanin bukatunmu na alkhairi. Ya Allah, duk waɗanda suke da bukatu na alkhairi Allah ka biya musu, waɗanda suke da damuwa kuma Allah ka yaye musu, waɗanda ba su da lafiya a gida ko asibiti Allah ka ba su lafiya. Ya Ubangiji, ka taimake mu, ka agaje mu. Allah ka amintar da mu daga dukkan abin da ke ba mu tsoro. Ya Allah, muna tawassuli da wannan azumi da muke, ya Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkanin damuwa da bakin ciki. Allah ka tsare mu daga dukkan sharri, Allah ka haɗa mu da dukkan alkhairi. Allah ka albarkaci rayuwarmu, ka albarkaci iliminmu, ka albarkaci dukiyarmu, ka sanya albarka cikin gidajenmu, ka sanya albarka cikin makarantunmu, ka sanya albarka cikin kasuwanninmu, ka sanya albarka cikin ma'aikatunmu, ka sanya albarka cikin garurukanmu. Mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.